Ana ganewa ai. Trump bai kamata ba. Kai malam, Allah ya ji kan mazan baya wanda suka ɗanɗana masu kuɗa su, wallahi suka dawo mabiyanmu. Kai, ai an yi maza sun wuce, an yi rijalu ciyaman, yanzu sai zukuru, sai jima'i da tara yaya. A to ba za a faɗi gaskiya ba? Ba haka ake ba? Wayancan ba maza ba ne na gaske? Minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Ka je kai nazarin wannan aya. Wai me yasa America ake tsoronta? Makami, ko ba haka ba? Wani Kirista ya fito ya yi wata magana mai ma'ana. Shi yasa a cikin Kirista ba kowa bane yake magana ta shirme. Wannan Kirista ne ya fito ya magana mai ma'ana, ya ce Trump yana kwaɗayin man fetur ne da dukiyar Najeriya. Idan ba haka ba, North Korea, ba inda ya kai North Korea wulaƙanta Kirista. Me yasa bai kai musu ɗoki ba? Dan ya san kura ta san gidan mai babban mai sanda. Babu inda ake wulaƙanta Kirista irin Eritrea. Ya ce amma sun yi ƙarhin ya musu wannan wulakancin. Ya faɗi wasu ƙasashe da ake wulaƙanta Kirista, inda Kirista bai da daraja, amma Trump bai kai gudunmuwa ba. Yana so ya kawo gudunmuwa ina? Najeriya. Saboda ba wai Kirista zai ceta ba. Me yake nema? Man fetur. Ɓarawo ne kawai. Eh, ɓarawo ne. Idan ya gama sata ya fito ya apology: to a yi haƙuri, mun yi kuskure, mun zata abin da ake yi kenan, amma yanzu mun gano ba a yi, to ku yi zaman ku lafiya, sai an jima. Ka ji ɓarawo.